Abin da nake son ka fahimta, Haladu, yaran yanzu ne sai a hankali. Amma tabbas ni na san cewa Harira tana son ka. Kawai dai wannan maganar da ka furta ɗin nan ne dai shine yasa duk ta bi ta tsorata ta ruɗe.
To kawo, ni naga ai na janye maganar na tuntuni, ba tun yanzu ba. Kuma dokar ƙasa ta ba mu dama. Yau mu ce eh, gobe mu ce a'a. Tunda na janye ba shi kenan ba.
A'a, a wurinka kenan. A wurinka ne shi kenan, amma ita a gurinta ai ba shi kenan ba.
To ni dai yanzu kawo ina neman alfarma. Dan Allah ka je ka bata haƙuri, ka lallaba min ita, dan Allah ta haƙura a manta da waccan magana. Ni fa akan wannan harkar ko a radun Allah na yadda zan dafa kafarka. Saboda Harira ita ce rayuwata, ita ce duniyata.
Yanzu abin da zamu yi da kai shine ka taya ka nemo waɗansu 'yan kuɗi masu kauri ka kawo mani, ni na san yadda zan yi.
Kuɗi?
Eh mana.
To kamar nawa, kuma me za a yi da su?
A'a, Harira kake so ko kuma dalilin da yasa zaka bani kuɗin kake so ka ji?
Harira nake so.
To, ka je ka kawo kuɗi kawai. Ka je ka kawo kuɗi.
Zan kawo.
To, kaga yanzu bara na tashi na shiga daga ciki, na je na same ta, na ɗan lallashe ta, na taushe ta, na samu ta fito ka ɗan yi fira da ita.
To na gode, na gode.
A a a a, kada ka damu da godiyarka. Ka damu da kuɗin da zaka kawo man domin sun fi muhimmanci ni a gare ni. Yawwa.
Zan kawo.
Yawwa, to bara na shiga ciki.
Zan kawo.
Yawwa, ayi ƙoƙari.
Zan kawo.